Menene so? Kashi na shida. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Menene So kashi na biyar, mun tsaya ne a inda Awal ya dawo gida yayin da bai ga Nana ba, sai ya zo ya ganta a bayi yayin da ta fito ta nufi ƙofa bata mai magana ba. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Yana zaune a falo, Nana ta fito cikin kwalliya mai ƙayatarwa. Bata ko dubi inda yake ba, ta nufi ƙofar fita. Nana! Ya kira ta cikin murya mai sanyi. Ta juyo, lafiya? Ya taso ya zo gabanta yana dubanta. Ina za ki haka? Ta sake juyawa ga ƙofa. Zan tafiya ta ne. Ya riƙe hannunta. Haba dakata, akan me za ki yi tafiyarki? Ta fuskance shi, dan na ce ba na son zama da kai. Ka ce dole in zauna, shine nake so in ga dole. Ya riƙe hannunta, ni ma na san na faɗi abin da ya fi ƙarfin bakina. A yafe mini. Ai zama sai kin ga dama. Ta sake ture shi, to ban ga dama ba, a bar ni na tafi. Ya kaɗa kai, na bari ki tafi kaman yaya? Ai ni zan sha wuya, don rayuwata ta bar ni. Don Allah ki yi haƙuri, na yi laifi, ba zan sake ba. Ta kaɗa kai, ni dai so nake ka amincewa buƙatata in tafi. Ya kaɗa kai, yaya za a yi in amincewa buƙatar da za ta cuce ni? Dai ajiyar zuciya, to yanzu me kake so in yi? Ya tausasa murya, so nake ki zauna mu yi magana. Ta dawo ta zauna kan kujera, inda shi ma ya zauna kan hannun kujerar yana dubanta. Nana, ki dinga sa tunani a cikin lamarinki. Yanzu ki fita, a wane dalili? Me za ki ce na yi miki? Muna zaune lafiya abunmu, ki hura mana wuta. Yanzu ke ba abun kunya ba ne daga yin aurenki a ga kin soma yaji? Ta yi farat, ba yaji zan yi ba, fita fa zan yi. Ya kwashe da dariya, kina bani dariya Nana. To in kin fitan sai ki yi ta yawo da igiyar aure? Alhalin kin san ba sakin ki zan yi ba? Menene ribar ki? Ta dube shi, to yanzu ka ce na zauna, na kuma zauna, to bayanin me za ka yi mini? Ya ce to kin haƙura, kin fasa fita? Da sauri ta ce eh, na fasa. Ya ce to na gode matata. Awwal ya sani sarai, Nana bata ji maganarsa ba, tana dai fakonsa ne, don haka ya sa mata tarko har kwana 3 baya nisa da gida. Bayan kwanaki 3 da tarkon nasa ya soma sanyi, sai ya soma fita. Bata canza zani ba, domin bayan sallar isha ta cika kwanaki 3 ya shiga gidan ya karaɗe shi sama ko ƙasa, babu Nana babu ɗigonta. Daga nan bai yi fushi ba sai ya bazama neman ta. Nana ta durƙusa gaban Alhaji Sale ta sha lulluɓi, yayi tari. Yanzu ke Aisha, don rashin sanin ciwon kai, me ya kai ki fitowa daga gidan mijinki ko wata ba a yi da tarewarki ba? Ta yi shiru don babu amsa. Wato yaji kika yo ko? Yaji ta yi, in ji Gwaggo. Ya sake cewa to me ya haɗa ki da shi Awwalin? Nana ta samu bakin magana, wallahi baba ba abin da ya haɗa ni da shi. Kawai ji na yi yanzu ba na son auren. Ya tare ta, to shine ya ce ki fito? A'a, baya gida na fito. Ya nuna ta da ɗan yatsa. Ke Aisha, ki kiyayi kanki, ki ji tsoron Allah, ki fito daga gidan aurenki ba tare da izinin mijinki ba. Me kike so Allah ya yi miki? Maza maza ki tashi ki koma ɗakinki, ki tuba wajen mijinki. In ba so kike wutar jahannama ta ci ki ba. Gali ya ɗauki maganar da sallama. Alhaji Sale ya amsa sannan ya shigo. Yaya, wai yaya Auwal na sallama. Duk suka dubi juna sannan suka dubi Nana. Je ka ce ya shigo, in ji Alhaji Sale. Auwal ya shigo bayan sallama ya durƙusa daga can gindin ƙofa ya gaishe su sannan ya zauna can wani gefe. Alhaji Sale ya juya gare shi. Auwal, na ji daɗin zuwanka da ka same mu a nan. Aisha ce ta zo nan tun bayan la'asar. Sai yanzu da na samu shigowa ne na tuntuɓi uwarta inda take bayyana mini zuwanta a matsayin yaji. Shine na kira ta nake tambayar ta ko me ya haɗa ku? Ta kasa faɗa. To kai ka san abin da ya haɗa kun? Auwal ya daɗa sunkuyar da kai. To Alhaji, ni ma dai bana iya cewa ga abin da na yi mata. Tun kwanaki 3 da suka wuce take son fitowar. To Allah bai yi ba, na dai samu na shawo kanta da ƙyar. To shine yau dai na dawo gida ban ganta ba. Shine na ce bara na zo nan ko nan ta zo. In ya so hala ta faɗi abin da nake yi mata, tunda a nan gaban ku ne. Ya juya ga Nana cikin fushi. To ke mutuniyar banza, ba a ƙarya a kusa da gida. Ga mijinki sai ki gaya mana abin da ya haɗa ku. Ta yi shiru. Ki yi magana, me mijinki ya miki? Ya faɗi cikin tsanantacciyar tsawa. Har yanzu bata ce komai ba, ya kaɗa kai. Nana, ki rufa wa kanki asiri. Ki gaji iyayenki. Mahaifiyarki ba mutuniyar banza ba ce. Ina jin labarin ta gurin malam, ba ta taɓa ko da leƙe sai da izininsa. Ga gwaggonki tun da muke bata taɓa yaji ba. To shine ke mutuniyar wofi, yarinyar iska, zaki ɓata mana iri? Wato a kanki za a soma yaji ko? Wallahi ba don albarkacin aure ba, yau da sai na taka ruwan cikinki. Me amfanin amanarki da ke hannuna idan abin da zaki dinga yi mana kenan?
Wallahi Aisha, daga rana mai irin ta yau, in na ji kin sake fita ba da izinin mijinki ba, ki ma ƙiyasta abin da ya dace in yi miki. Ki juya ki ba wa mijinki haƙuri, daga nan falon ki bi shi ku koma. Nana ta juya ga Auwal a hankali, jikinta babu laka ta dube shi. Don Allah ka yi haƙuri. Ya amsa a hankali, ya wuce. Alhaji Sale ya karɓa, to Auwalu, sai ka yi haƙuri da wannan lalatacciyar. Nan gaba duk abin da ta yi maka, ka hukunta ta, ko ka zo ka gaya mini, tashi ka tafi. Auwal ya yi ta sheƙa godiya, sannan ya tashi ya wuce gaba, Nana na bin shi a baya. Ya buɗe mata ƙofar mota ta shiga, sannan suka fuskanci juna shi da Gali. To Gali, ya dace mu haɗu gobe, domin ina son mu koma Lagos a ƙarshen satin nan. Tunda hutuna saura mako guda, kuma kaga ya dace in je Abuja don harkar gini na. Eh, za mu haɗu goben da yamma, domin kafin ka tafi ya dace mu tsara maganar kamfanin nan, in ji Gali. Auwal ya zaga ya shiga motar, inda shi Gali ya je ga Nana yana leƙenta ta tagar motar. To ‘yata, a dinga haƙuri da wannan taƙadarin, na san dai ba gaskiya. Auwal ya miƙo hannu ya ware gilashin sama. Amma ka isa babban kwaɓo, tunzura mini mata kake yi ko? Ya tashi motar suna dariya, amma ban da Nana. Ya ɗan dube ta da bindin ido yana murmushi, da alamun ta rufe fuskanta ne da mayafi don yawan kukan da take. Gida za mu tafi ko mu soma zuwa yawon shaƙatawa ne? Ya tambaye ta, da ya gabata da niyyar tanka shi, sai ya ba wa kansa amsa, bari dai mu fara zuwa yawo, kafin mu isa gida an wuce daga fushin da ake. Ta yi sauri ta tare shi, kada ka biya da ni ko ina don ba za ni ba. Muryar ta na rawa, ya kwashe da dariya. Auwal ɗan gatan Nana, yau ba a shauƙin ko ina sai gidana. Ta daɗa fashewa da kuka, ka yi mini duk abin da ka ga dama, lokacinka ne, tunda ka je an wulaƙanta ni a gabanka don ka ji daɗin taka ni. Ya doki sitiyari, kai, Allah ya tsare ni da taka iyalina. Ai wannan ba ɗabi'a ba ce Nana, sai dai ma na ƙara girmama ki don ganin wanda kika bi umarninsa magabatanki ne. Ai ina ganin wallan mazan da in an yi wa matansu faɗa a gabansu don ana zaton suna da amana, sai su dawo gida su ci amanar, wai don an goyi bayansu. Ai Nana, idan na taka ki don Alhaji ya goyi bayana, ai na ci amanarsa, kuma amana za ta ci ni. Zomin zato ya yi ba zan cuce ki ba, shi yasa ya yi miki faɗa. Kuma idan baki manta ba, in dan ya ce mini in kin yi min laifi in hukunta ki ne, ya ce hakan ne don ki razana. Ai tun farko na san hukuncin ki a hannuna, amma ban hukunta kin ba. Don haka babu wani zancen wulaƙanci. In mutum ya saɓa wa juna, muna da magabata da za mu je su hukunta mu. In na mu yi shari'a ne wa kanmu, sai mu yi abinmu cikin lallashi. Ni dai so nake ki saki jiki, ki wuce fushin da kike yi. Ni ne ma ya dace in nemi afuwa a kan laifin da na yi har aka bar mini gida. Nana ta yi kamar bata ji abin da yake faɗi ba. Bayan kwanaki 3, Auwal da Nana suka tafi Lagos don ci gaba da aikinsa. Isarsa Lagos ɗin ta yi masa yadda yake so, domin ganin yadda Nana ta washe da saukarsa a garin, sai ya zaci za a ɗaure. Abokansa na gari da na wajen aiki suka yi masa maraba ta musamman tare da yi musu barka. Amma idan suka buƙaci ganin matar tasa, hankalinsa yakan tashi domin gudun kada ta muzanta shi a gabansu. Don haka ne daga ƙarshe ya zama mai kulle, kawai sai ya nuna musu cewa shi bai so matarsa na fitowa cikin maza. Masu mata daga cikinsu suka yi ta kawo matansu don a yi zumunci. Nan ma sai hankalinsu ya tashi don takan so ɓata masa sai ya wahince. A satin da ya koma aiki ne babban amininsa Labaran ya shirya musu maraba a gidansa, ya gayyace su a ranar Lahadi. A nan ne Auwal ya ga tashin hankali irin wanda bai taɓa gani ba, domin bayan da ya shawo kanta kamar zata, amma sai da lokacin fitan ya yi ta bijire. Kaɗan ne bai durƙusa mata ba don ta yarda, da ƙyar ta yarda daga baya suka tafi. Can ma ta yi ta nuna masa halaye marasa kyawu. A duk wannan rana dai suka yi ta yawon shaƙatawa inda suka yada zango a Federal Palace Hotel. Haka zamansu a Lagos ya zama masa tashin hankali domin ƙuntatawa da muzantawan da yake gani har ta fita can birnin Kebbi. Amma tun da ya fahimci tana yin hakan ne don ya sake ta, sai ya noƙe ya yi banza da ita. Bayan tsayin watanni 3, Nana na uzura wa mijinta da cewa ita sai ta je ganin gida don a zauna lafiya, bai Musa mata ba. Sai ya lalubi hutun uzuri na sati 2 don su yi tafiya tare har zuwa ƙauyen mahaifansa. Ya shirya wa tafiyar goma ta arziki, don haka ne ya zaɓi su yi ta a motarsa. A ranar wata Asabar ne suka ɗaura niyya sai tafiya. A Kano suka soma yada zango, suka sauka gidan kawun Auwal, wato Alhaji Mustapha. Can suka kwana. A gidan an yi wa Nana tarya irin wacce bata zata ba, musamman irin farin cikin ganinta da ɗaukacin mutanen gidan suka nuna. Washe gari da safe suka bar Kano inda suka ɗauki hanyar Maiduguri. Gabanin la'asar suka iso ƙofar gidan Alhaji Sani, wato gidan su Nana.
Nana ta buɗe motar cikin hanzari da fara'a ta sauka. A yayin da yaran anguwa suka cika a wurin suna ƙarar cewa ga Nana, ga Nana. Ta faɗa cikin gidan da sauri, Auwal ya jingina da motarsa yana dariya. Bayan 'yan mintuna wani hadimin gidan ya fito ya shiga da Auwal wani zaure inda ya buɗe wani ɗaki mai ciki da falo ƙawataccen gaske. Kana ya gabatar masa da ruwa da lemun kwalba. Da fitar hadimin, Auwal ya rage kayan jikinsa ya shiga banɗakin da aka tanadar masa ya yi wanka, ya yi sallar la'asar. Cikin hirar yaushe gamo da Nana ke yi ne suka tsokano hirar Alhaji Auwal Babba, wato yayan su Alhaji Sani wanda ya rasu. Inda Hajiya Asabe ke cewa gara ma da Allah ya kawo ki, gobe ne tarewar Abu. Nana ta kama baki, la Anti Abu ta yi aure ban sani ba? Ai ana dawowa daga bikinki Alhaji ya wanke ta ya baiwa Alhaji Nafi'u. Shi ne aka bar bikin sai da ya dawo daga Umara sannan aka tada biki. Nana ta kaɗa kai, yanzu baba bai bar wannan mutumin ba? Safiya ta shigo da ihu, tuni aka bar wannan magana. Nana da Safiya suka runguma juna, suka haye gado suna kaɗi. Hajiya Asabe ta dinga dariya har sai da suka dawo gare ta. Safiya ta gaishe ta, Hajiya Asabe ta sake cewa, kin ga mutuniyarki ko? Ita ma auren za ta yi ba fa daɗewa. Nana ta dube ta cikin mamaki. Aure Safiya, ina karatun? Safiya ta langaɓa wuya, ke dai bari Nana, ai baba ne ya fito min ta bayan gida. Dole na bar maganar makaranta. Nana ta yi tafi da shewa. Ashe ana dirama ba ni. Safiya ta rufe maganar da cewa, ke ba na ji an ce da Auwal kuka zo ba? Ta amsa ranta a ɓace, eh tare muke. Kai Allah kin samu sambarka, wallahi Auwal ya dace da ke. Ya yi mana irin wacce ba mu sata ba a lokacin biki. Da Allah ina yake? Zo mu je in gaishe shi. Nana ta ce, je ke kaɗai, ni na gaji, yana shashin baƙi. Safiya ta tashi, a wallahi za ni mu gaisa. Ta fita. Bayan sallar isha aka kawo wa Auwal abinci. Mai kawo abincin ya shaida masa cewa malam ya ce in ya gama ya zo su gaisa. Auwal ya ce ai a shirye yake. Daga nan suka tashi zuwa falon Alhaji Sani. Bai samu wata marabar ku zo ku gani a wurin surukin nasa ba. Sai dai shi ne ya makure a ƙasa don ladabi yana nuna farin cikinsa. Hakan ce ta sa Alhaji Sani tambayar lafiyan iyayen Auwal da Alhaji Sale. A nan ma sai da Auwal ya daɗa jaddada roƙon neman gafararsu a kan laifukansu na baya. Malamin ya ce ya wuce. Kwanaki 3 suka shuɗe, Auwal na zaman baƙunta irin ta kifin rijiya, domin kuwa tun da Nana ta sa ƙafarta ta shiga gida bai sake jin ko muryarta ba, balle su gana. Hakanan bai sake haɗa idanu da surukinsa ba tun sa'in da suka gaisa. Bai cika samun baƙin cikin samun rashin gaisawa da Hajiya Asabe ba, domin a zatonsa za ta iya kasancewa matar kulle ce. To amma matarsa da surukinsa da suka yi burus da shi, mecece manufarsu? Abin ƙarin ciwon ma shine rashin sanin ko ina a garin da bai yi ba. Don haka ne da ya gane zauren Malam Kabir sai ya koma zuwa can duk bayan la'asar. Ranar Asabar da safe, wato rana ta huɗu, da Khalid ɗan riƙon Alhaji Sani ya kawo masa abinci. Sai ya ce masa don Allah in ya shiga ya kira masa Nana. Bata zo ba sai bayan awa 2, wato ƙarfe 11 na safe. Ta same shi zaune yana karatun Ƙur'ani mai girma. Au, bara na koma tunda kana karatu ne. Ta ce da shi a yayin da ta juya za ta koma. Ya yi ishara da cewa ta tsaya, ya kusa idarwa. Ta koma ta zauna gefen gado. Ya kammala bayan mintuna 2, sannan ya juyo gare ta yana murmushi. Nana, tun ɗazun na aika a kira ki, sai yanzu kika ga damar zuwa? Ta kau da kai gefe daga gare shi. Hira muke yi, shi yasa ban zo ba. Ya taso ya nufo ta, yana zaune gefen gadon nesa da ita yana duban ta. Nana, ina so idan kin yi mini izini zan koma Lagos saboda aikina. Ta dube shi da sauri, amma dai ba da ni ba. Ya yi dariya, au ba za ki bi ni ba? Ba inda za ni, in ji ta. Ya ce dama ai ni kaɗai za ni, yau nake so in tashi da yamma. To sai ka jira baba ya dawo ku yi sallama, sai dai kada ka jira ni a kwanakin nan, don sai na gama ganin 'yan uwa. Ya yi tagumi, yanzu Nana, abin da kika yi ganin ki ya yi kyau? Ta ɗage hannaye, to me kuma na yi? Ya sake kwashewa da dariya, yanzu Nana, hakan ya yi kyau? Ki kawo ni gidanku ba ruwanki da ni ko ma ki leƙo ki duba ni? In kowa ya yi banza da ni, ai ke bai dace ki yi banza da ni ba tunda matata kike. Yanzu idan muka je garinmu in na yi miki hakan na kyauta? Ta yi tagumi, o wayyo ni gaurakiya, auren biri da wuya yake. Da na sani da ban yi ba. Yanzu kuma tunda na zo da kai, shi kenan sai na tare a gindinka, ba zan je mu yi fira da 'yan uwana ba. Wata 4 muna tare da kai ban gansu ba.
Shine kuma yanzu da na zo sai in zo nan in tare da kai. Wai ni ga matar Anacha ko? Maganar ta yi masa matuƙar ciwo, amma ya daure ya ci gaba da murmushi. Ba wai ina nufin ki tare a gindina ba ne, amma ki zo kawai ki duba ni ko a daddare ko bayan 'yan uwan naki sun lafa, shine abin da yake da wuya. Ta yi tafi da salati. Lallai, ina ruwan mai miji? Wato in biyo dare in kwana a nan, rashin kunyar tawa bata kai haka ba. Yayi ajiyar zuciya, to ni dai ba nufi na kenan ba. Amma a bar wannan sashin, me kika ce akan tafiyata? Ta tashi tsaye, a sauka lafiya. Ta rufe ƙofa cikin matsanancin fushi ya tashi ya soma haɗa kayansa. Ya ƙudiri niyyar da Alhaji ya dawo suka yi sallama zai wuce. Har ƙarfe 12 Alhaji Sani bai dawo ba. Don haka Auwal ya daɗa zaƙuwa. Da misalin ƙarfe 9 Abdul ya kawo masa abinci. Kai Abdul, ina Nana take? Ya tambayi shi Abdul ɗin. Tana ɗaki kwance ba lafiya, dama tun jiya ba ta jin daɗi. Gaban Auwal ya faɗi. Lafiya? Me ya same ta? Ya buƙata. Auwal ya yi dariya, tana nan tana ta amai. Je ka ce mata ta taso mu je asibiti. To, ya fita ya bar Auwal cikin jimami. Azahar ta wuce ba tare da Nana ta zo ba. Hakan ya daɗa tada hankalin Auwal matuƙa. Ya fito waje inda zuciyarsa ke daɗa raya masa da ya je gidan Malam Kabir don nemo wa kansa sanyin zuciya. A kan hanyarsa ta zuwa gidan ne suka haɗu da Safiya. Ba tare da sun gaisa ba, ta soma cewa, Auwal, yaya jikin Nana? Ya juya hannu, well, da sauƙi zan ce, har yanzu dai ban ganta ba. Ta ce, wallahi ni ma ɗazun na bar wajen, ciwon ya yi ƙarfi. To yanzu ta yi waya, wai na zo na raka ta asibiti. Ya tura hula baya, to zo mu je asibitin mana. Suka juya hankulansu a tashe, sai da Safiya ta shiga da shi har falon cikin gidan, babu kowa sai Nana da ke kudundune cikin bargo, kwance akan kujera. Auwal ya nufo ta, ya zura mata idanu. Ya rasa me zai ce don tashin hankali. Kamar ya zub da hawaye, ya yi ruku'u a kanta, ya taɓa wuyanta. Nana, ya kira a hankali. Ta buɗe ido ta dube shi. Ya dai? Ko za ki tashi mu je asibiti ne? Ta kaɗa kai, ba zan iya zuwa ba. Amma ga Safiya ta zo raka ki, in ji shi. Safiya ta sa baki. Ki tashi mu je Nana. Ta kaɗa kai, ba zan iya ba yanzu. Auwal ya durƙusa gabanta, ya riƙe hannunta. To bara na je na kawo miki likita ko? Ya faɗi cikin raɗa. Bata musa masa wannan ba kam har zuwa wani waƙati. Sannan ya miƙe tsaye ya juya ga Safiya. Ke ki zauna tare da ita, akwai wani asibiti da muka wuce da muke zuwa. Za ni in gani ko zan samu likita ya biyo ni. Ta ce to, daga nan ya fita. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin menene ya samu.